Na farko, da Allah muna roƙon 'yan uwa da abokanan arziki, in yau ne kuka fara zuwa wannan tasha tamu mai albarka, da Allah a danna mana liking, sannan a danna mana subscribing. Zaka iya ka yi ma 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyo domin zai matuƙar amfanar da su. Za mu yi magana ne akan yadda zaka je ka ajiye voucher ka ta Notcoin. To, na farko, idan Android ce da kai, zaka shiga Play Store. In iPhone ce da kai, zaka shiga App Store. To, na farko mu yanzu wannan bidiyo da Android za mu yi shi, saboda haka a Play Store za mu shiga mu nuna muku application ɗin da ya dace ku ɗauko kuma ku yi amfani da shi. Gashi nan. To, na farko za mu danna Play Store. Bayan mun shiga Play Store, abin da ya kamata za mu so za mu nuna muku search ɗin can, wajen da aka rubuta search ɗin can. To, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa, sai mu rubuta haka kamar haka, sai ka sa TO, yawwa, Tonkeeper za mu rubuta NKEE sai P, yawwa, sai mu sa E, sai mu sa R. To, ga ta nan kamar haka, sunanta ma ya fito a sama. So kamar yadda muka rubuta ɗin nan, haka za ku yi amfani da shi. Yawwa, gashi nan kun gani, Tonkeeper. Tonkeeper shi za ka danna. To, yanzu sai ka danna, kana danna sai ya searching. Yawwa, ga ta nan a ƙasan nan, wannan Tonkeeper ɗin nan, gashi nan, ga ta nan, wannan mai tambarin kamar ɗigon ruwa, za mu ce kamar ɗigon gwal. To, ita za ka danna installing ɗin nan. Bayan ka danna installing, za ka jira ta, ka jira ta. Ku tsaya ku kula da kyau, suna da yawa. Akwai mai suna Ton, akwai Tonkeeper. Yawwa, amma dai wannan ta fi muhimmanci, yasa za mu ce ai amfani da ita. Sai ka danna installing, mu ɗan jira ta kaɗan, mu jira ta kaɗan. Gashi nan dai yana tafiya. Masu sauraro, a ɗan ƙara haƙuri, ga nan yana installing. Yawwa, yana installing, yanzun nan zai gama. Yawwa, alhamdulillah. To, bayan ya gama kamar haka, sai ka danna open ɗin nan. So za mu danna open ɗin nan mu shiga cikin bidiyon namu. So bayan ka danna, za mu ɗan jira ta kaɗan domin tana ɗan yin search. Yawwa, ɗan jira ta kaɗan, sai dai haƙuri, bidiyon ya ɗan yi tsayi. So abin da za ka yi idan baka taɓa buɗe ta ba, wannan na farkon idan baka taɓa buɗewa ba, shi za ka danna inda aka rubuta creating new wallet ɗin nan, shi za ka taɓa. Yawwa, wannan na farkon shi za ka taɓa. Idan kuma ka taɓa buɗewa, so gashi nan na ƙasan can za ka taɓa. Gashi can ina nuna muku. Yawwa, na ƙasan shi za ka taɓa kawai, ka nemo passphrase ɗinka, ka zo ka yi login idan ka taɓa buɗewa. Amma idan baka taɓa buɗewa ba, to dole da creating new wallet ɗin can da shi za ka yi aiki, sannan ka yi creating wallet ɗinka. Yanzu za su sun ce ka sa password guda huɗu ake sa. Mu yanzu password ɗin da za mu sa, za mu sa password ɗin 123 ne. So domin muna da wallet ɗin, ba wai wannan ɗin ta za mu yi, kawai dai muna nuna ne domin ƴan uwa su amfana. So gashi nan, bayan ka sa sau biyu, yawwa, zai baka dama za ka iya ka danna ya tafi later ɗin can, za ka kuma iya ka danna enable ɗin nan notification ka buɗe shi. Bayan ka danna, so gashi can later ba za ka iya danna ka wuce, ba sai ka da kunna notification ɗin nan ba. Yawwa, to amma yanzu direct za mu danna shi mu wuce gurin. Ita wallet ɗin kana danna za su baka dama ka danna allow ɗin nan. Bayan ka danna haka, kar kai tunanin wai wallet ɗinka ta buɗe complete. A'a, in ka bar ta haka za ka iya asara a koda yaushe. So abin da za ka yi yanzu, sai ka dawo ka nemi settings. Yauwa, ina settings ɗin ne? To yauwa, idan ka zo ga settings ɗin nan a hannun daman mu, gashi nan ina nuna muku shi. So bayan ka zo ka nemi settings, sai ka danna shi kamar haka. To, idan ka danna shi kamar haka, inda aka rubuta backup ɗin can, gashi can da alamar key, inda aka rubuta backup ɗin nan, so zan nuna muku shi. Inda aka rubuta backup ɗin nan, gashi nan da alamar key da ɗigon ja, shi za ku danna. Kana danna sai ka danna backup of manual ɗin nan. Backup of manual ɗin nan shi za ka taɓa. So kana taɓa shi zai nuna ma passphrase naka, sai ka danna continue. Idan ka danna continue, Yauwa, kana danna continue, zai ce ka sa password ɗin naka. Already mun sa 123 ne, shi za mu ƙara maimaita. To kun ga sun bamu passphrase guda 24. Wannan bayanan na sirri, ko ɗan uwanka kar ka ba, in dai ba ka yarda ya ci gadon ka ba, ko ɗan uwanka kar ka ba, ka nemi wani guri ka adana su, ka alkinta su. To bayan nan, mu dama yanzu muna da waya ne, sai ka ɗauka da wata wayar taka, domin za su tambaye ka, za su iya cewa ka sa na ɗaya, ka sa na 10, ka sa na ƙarshe. So za su iya tambayar da suka ga dama. So bayan ka ɗauka da wayarka, to abin da ya kamata ka yi, sai ka danna wannan done ɗin. Gashi nan ina nuna wannan done ɗin, shi za ka danna. Bayan idan ka ɗauka da wayarka, kar ka wuce in baka ɗauka da wayarka ba. So bayan ka ɗauka da wayarka, abu na gaba da za ka yi, sai ka zo ka danna done ɗin nan. Bayan ka danna done, gashi nan kun ga sun ce mu sa na farko. So sai mu duba a wayar da muka ɗauka, sai mu sa na farko. Bayan na farko suka ce mu sa na takwas. Gasu nan guda uku, da na takwas da na 15, za ku ga kowanne yana da number. Yauwa, yanzu ina duba na takwas, lamba 8 kenan. Gashi nan ina sawa. Su kana sawa sun gane. Ba wani wahala, kowa ya tsaya ya kula da kyau sosai. So yanzu sun ce mu sa na 15. Yanzu kun ga na 15 ɗin muke nemowa, shi ma za mu saka. Muna sa shi, muna danna done, shi kenan mun gama buɗe wallet ɗinmu. To yanda tsarin kuma wallet ɗin nan yake, abu ne mai sauƙi. Yauwa, sai ka zo ka kuma danna done ɗin nan. Gashi za mu danna, kun ga wallet ɗinmu ta dawo successful. Kun ga gurin ma ya rubuta good, good. Yauwa, ya sa mana wannan tick ɗin. Abu na gaba da za ka yi sai me? Sai ka dawo ka danna wallet.
Bayan ka danna wallet, to kana dawowa wallet. So kun ga yanzu TON yana $5 ne da wani abun. So kun ga yana $5 da wani abun. To abin da ya kamata ka yi, yauwa, dole idan za ka turo Notcoin ɗinka, sai ka je ka siyo TON ko a gurin wani wanda ka yarda da shi. In ka iya siya a exchanger, za ka je ka siyo ka. Dole in a exchanger za ka siya, sai ya kai kamar $10 za su iya su baka dama. Idan ka siyo USDT naka, sai ka zo ka yi converting ka maida shi TON. So to idan baka da wannan damar, dole sai dai ka je ka siya a gurin wani. Ka siya a gurin wani, domin sai da gas fee za ka turo Notcoin ɗinka. Ita wannan Tonkeeper ɗin tana da amfani matuƙa. Za ka kawo kuɗinka, ba ka da wata matsala, ka ajiye a nan. Amma in ka bar kuɗinka a Telegram, any by mistake za su iya banning ɗinsa. So abin da za ka yi to, idan ita wallet ɗin naka ta Telegram, sai ka danna wannan TON ɗin. Idan ka danna, ga send, ga receive, ga buy, ga swap. To sai ka danna wannan receive ɗin. Idan ka danna receive, ina muku misali ne daga wallet ɗinku na Telegram. Yauwa, idan ka je Telegram ma an ba gane ba, za ka je ka rubuta wallet ɗinka, wallet a Telegram, sai ka kwafi wannan wallet address ɗin ka tura a cikin Telegram naka fa kenan a wancan wallet ɗin. Idan ka turo kuɗinka nan, so sai ka nemo wannan wallet address ɗin, ka je Telegram, sauran kuɗinka kuma ka dawo da shi nan. Abun ba wani wahala. Mutane su kula sosai, ku kula sosai. So nan ka kawo kuɗinka, har duniya ta naɗe, in dai ba kai ka manta ba ko ka ba wani wannan bayanan naka ba, wanda ya isa ya san kuɗinka yana nan. Sa muka yi dogon bidiyo domin mu wayar ma da mutane kai su fahimci yanda tsarin yake. Ku kula sosai. Yauwa, ku kula, duk wanda ya buɗe wallet, in dai ya san zai sa kuɗaɗe ko zai amfani da ita, to kar ya yi wasa da ita.